Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Babba ke muku barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a yau al'ummar musulmi ke gudanar da bikin ƙaramar sallah a galibin sassan duniya, ciki har da Najeriya. To koya bikin sallar ke gudana a wasu jihohin Najeriya?
Allah ya maimaita wannan sallah, an yi azumi lafiya, an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana gabaki ɗaya. Wani farin ciki da ke ji yanzu.
Alhamdulillah, wannan sallah muna farin ciki, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana an muka gama azumi lafiya.
To za mu je Jamhuriyar Kamaru ma don jin yadda suka gudanar da bukukuwan ƙaramar sallar tasu. Dubban mutane a kudancin Rasha da kuma Kazakhstan mummunar ambaliyar ruwa ta tursasawa barin muhallansu. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka yi a Koriya ta Kudu ta nuna cewa jam'iyyun adawa sun ƙara samun rinjaye a zaɓen 'yan majalisar dokokin da aka yi. To duk da cikin shirin zamu je jihar Sokoto inda aka samu bullar wata bakuwar cuta, to amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Dubban mutane ne a kudancin Rasha da kuma Kazakhstan mummunar ambaliyar ruwan da aka shafa shekaru 8 ba ga irin ta ba da tursa su. Ruwan na ƙara yawa bayan da koguna da yawa suka ƙara tumbatsa, ciki har da kogin Ural, wanda shine na uku mafi tsawo a Turai.
In neighboring Kazakhstan, more than 96,000 people.
Wakilin BBC ce a makwabciyar ƙasar Kazakhstan mutane fiye da 96,000 aka kwashe daga wajen da ambaliyar ta fi barna. Tunda kuma aka kai wasu dubban zuwa tudun mun tsira. Ana ganin tsananin zafi ne ya narkar da dusar ƙanƙara a yankin, abin da ya janyo koguna suka cika makil da ruwa kenan har aka samu ambaliyar ruwan. Shugaba Xi Jinping na China ya ce katsalandan ɗin ƙasashen waje ba zai hana Beijing sake haɗuwa da Taiwan ba. Mr. Xi Jinping ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da suka yi da tsohon shugaban tsibirin na Taiwan Ma Ying-jeou. Wannan shine karon farko da wani shugaba na Taiwan tsoho ko mai ci da gwamnatin China ta karɓi bakuncinsa tun bayan da jam'iyyar KMT ta Mr. Ma ta fice daga ƙasar ta China a ƙarshen yaƙin basasar ƙasar a shekarar 1949. Mr. Xi ya shaidawa bakon nasa cewa babu wani abu da ba za a iya tattaunawa a kansa ba. A wata mai zuwa ne dai William Lai daga jam'iyyar hamayya ta DPP zai karɓi ragamar ƙasar a matsayin sabon shugaban ƙasar. Beijing dai na kallon Taiwan a matsayin wani ɓangare nata. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne a birnin Rafah da ke kudancin Gaza suka gudanar da sallar Idi a masallacin Al-Faruq da lugudan wutar Isra'ila ya ɗaiɗaita. Wakilin BBC ya ce al'ummar Gaza sun kammala azumin watan Ramadan ba tare da wani jin daɗi ba sai tsabar baƙin ciki da ɓacin rai. Ga abin da wata yarinya a shekara 11 ke cewa dangane da sallar bana.
العيد السنة هذيك كنا مبسوطين وفرحانين ونطش مع
Ta ce a bara a sallah mun ji daɗi da kwanciyar hankali. Mahaifinmu ya kai mu wajen wasan yara, mun kuma ziyarci yan uwa da abokanan arziki. To amma a bana komai ya canza saboda ba ma jin wannan farin cikin. Su ku iyalan da ke zaune a sansan Nusairat zaman makoki suke bayan wani hari ta sama da Isra'ila ta kai ya kashe mutum 17. Rahotanni sun ce rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari ta sama kan wasu bangarori na Gaza a matsayin ramuwar gayyar harin rokar da aka kai mata ne. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokoki ta Tarayyar Turai na shirin kaɗa ƙuri'a akan wani babban ƙuduri a game da tsarin dokokin 'yanci rani da masu neman mafaka a dokokin Tarayyar Turan. Ƙudurin mai dokoki 10 an tsara shi ne domin a ƙara samar da hanyoyin kula da masu neman mafaka da kuma ƙara yawan mayar da 'yanci ranin da ke zaune a ƙasashen tarayyar ba bisa ƙa'ida ba zuwa ƙasashensu na asali. Kazalika ƙudurin zai kuma buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su riƙa raba nauyin tsugunar da masu neman mafaka a tsakaninsu. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka yi a Koriya ta Kudu ya nuna cewa jam'iyyun adawa sun ƙara samun rinjaye a zaɓen 'yan majalisar dokokin da aka yi. Ƙuri'ar ta nuna cewar jam'iyyar Democratic Party da sauran jam'iyyun adawa sun samu kashi 2 bisa 3 na kujerun 'yan majalisar dokokin ƙasar 300. Idan har hakan ta tabbata, to sakamakon zaɓen ba zai yi wa jam'iyyar People Power Party da shugaba Yoon Suk Yeol wanda aka zaɓa a 2022 daɗi ba. Rahotanni sun ce gwamnatin shugaban mai ci ba ta da farin jini saboda halin matsin rayuwar da ƙasar ta tsinci kanta, ciki har da yajin aikin likitoci da kuma cin hanci da rashawan da yawa ƙasar katutu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Rasha, inda kusan mutum 100,000 aka kwashe daga Kazakhstan kawo yanzu a yayin da ambaliyar ruwa ke ci gaba da mamaye wurare a arewacin ƙasar da ma Rasha. Tun da aka ayyana dokar ta ɓaci a sansan iyakar ƙasar da Rasha, inda a yanzu birnin Orenburg ruwa ya mamaye. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ƙahoni ne kawai kuka gani, san yana nan tafe. Wannan shine gargaɗin da hukumomi suka yi wa jama'a a birnin na Orenburg da ke kudu maso yammacin Rasha game da wannan ambaliya. Hakan kuwa domin makekin kogin nan na Ural ya cika ya batse, kuma ana hasashen ruwansa za su ƙara yin toroko da rabin mita. Yanzu haka dai dubban mutane sun fice daga garin na Orenburg mai mutane kimanin rabin miliyan. Ruwan kogin dai na kurara zuwa cikin ƙasar Kazakhstan, inda a can kuma koguna biyar sun riga sun cika taf kuma za su iya fashewa a kowane lokaci. Jami'an Rasha sun ce lamarin ambaliyar zai iya ƙara ƙamari daga yanzu zuwa ƙarshen watan nan na Afrilu, kamar yadda kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa manema labarai ta wayar tarho.
Пока прогноз неблагоприятный, уровень воды продолжает расти.
Kawo yanzu hasashen yanayin da aka yi ba mai daɗin ji ba ne, domin ruwan kogin na ƙara toroko har ta kai ruwan da ke malala na isa sabbin wuraren da bai saba kaiwa ba, kamar yankunan Kurgan da kuma Tyumen. Don haka halin da ake ciki yana da ban tsoro. Abin da hakan ke nufi, akwai buƙatar yin ƙoƙari iya ƙarfi daga jami'an gwamnati a dukkan matakai domin taimakawa jama'a. Shugaba Putin na ci gaba da karɓar rahotanni tare da tsara aikace-aikace da ya kamata kowane ɓangare na gwamnati ya yi.
Shugaban ƙasar Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ya bayyana wannan ambaliya a zaman mafi muni cikin shekaru 8. An dai ɗora alhakin wannan ambaliyar ne kan narkewar manyan duwatsun ƙanƙara, abin da shi kuma aka ta'allaka ga sauyin yanayi.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta NCDC ta ce tana gudanar da bincike kan wata baƙuwar cuta da ta ɓulla a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar. Hukumar ta ce kawo yanzu sama da mutum 160 ne suka kamu da cutar a mazaɓu shida na ƙaramar hukumar Isa, yayin da mutum huɗu kuma suka mutu. NCDC ta ce matsalar tsaro da yankin da aka samu ɓullar wannan cuta ke fama da shi na daga cikin dalilan da ke jinkirta samun cikakken rahoto kan cutar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC, Jide Idris, ya ce tun a ranar 21 ga watan Maris ɗin shekarar nan suka sami labarin ɓullar cutar a yankin na ƙaramar hukumar Isa da ke jihar ta Sokoto, wanda hakan ya sa suka tura jami'ansu don gudanar da bincike tare da gano kowace irin cuta ce ta ɓulla a yankin. Wanda ya ce kawo yanzu cutar ta yi sanadiyar mutuwar wasu yara.
When they went there, they recorded those four deaths.
Jami'anmu da suka je sun tarar yara kusan huɗu sun mutu a asibiti, ba wai na cikin gari ba, da ake zargin suna fama da wani nau'in ciwo da yanzu haka zai baiwa asibitin damar gano kowace irin cuta ce. Saboda kafin ka ɗauki wani mataki, dole ne sai ka fara tsayawa ka yi wasu gwaje-gwaje na gano kowace irin cuta ce, don ba zai yiwu ka fara bayar da magani da ka ba. Sannan muna faɗaɗa bincikenmu don sake gano wasu abubuwa bayan wannan.
We are now expanding our level of investigation now to cover other things.
Har ila yau shugaban hukumar ta NCDC Jide Idris ya ce a binciken da suka faɗaɗa sun gano wasu dalilai da suke zargin su ne ke haifar da cutar.
Suspicion that this might be related to some activities within the communities.
Muna zargin cewar wannan cutar na da alaƙa da irin abubuwan da ke faruwa tsakanin al'umma irin su noma ko haƙar ma'adanai da mazauna yankin ke yi, musamman irin kemikal ɗin da ake amfani da su wajen yin noman ko kuma haƙar ma'adanan, wanda wasunsu na da illa ga lafiyar al'umma, musamman ma ga yara da shekarunsu ba su fi 13 ba. Takamaimai babu wani dalili da za mu iya cewa shine sababin cutar, amma akwai wasu matakai da muke ɗauka. Muna kuma fuskantar jinkiri na samun rahoton bincike daga Sokoto. Dole ina ga hakan zai sa mu nemi tallafin wasu hukumomin lafiya da wanda ma ba na lafiya ba irin su NAFDAC. Rahoton da ya fito na baya-bayan nan ya nuna mana cewar an gano sinadarin lead da kuma na chromium.
And chromium in the samples.
Wannan dai ba shine karon farko ba da aka taɓa samun ɓullar wannan cuta ba a jihar ta Sokoto.
Wanda ko a shekara ta 2023 an samu ɓullar makamanciyar wannan cuta mai kumbura ciki da sanya zazzaɓi. Sai dai rahotanni daga hukumar ta NCDC na nuna cewar ba a gudanar da cikakken bincike ba a kan lamarin a shekarar da ta gabatan. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 10 haka lokacin yake a makwabciyarta a jamhuriyar Nijar. 2 da minti 10 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar Majalisar Dokoki ta Tarayyar Turai na shirin kaɗa kuri'a akan wani babban ƙuduri a game da tsarin dokokin 'yanci rani da masu neman mafaka a dokokin Tarayyar Turai. Musulmi a Najeriya sun bi sahun sauran takwarorinsu na duniya a ranar Laraba domin gudanar da bukukuwan sallah wanda ke nuna cewa an kammala azumin watan Ramadan kenan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bi sahun sauran musulmin da suka halarci ƙaramar sallar a masallacin Dodan Barracks da ke Lagos, wato da ke jihar Lagos. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala sallar, Shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna juriya da kishin ƙasa da ƙudurta samun rabo na alheri a ƙasar. Sauran wurare ma dai a birnin na Lagos sun gudanar da ƙaramar sallar. To kan haka ne wakilinmu na Lagos ɗin Umar Shehu Elleman ya tattaro mana ra'ayoyin wasu mutanen da suka yi ƙaramar sallah a babban filin makarantar sakandare ta Idi Araba, ga kuma rahotonsa.
To alhamdulillah, an kammala karamar sallah kamar da yadda aka saba, kuma yanzu haka mutane kowa na komawa gida. To bayan an gudanar da sallah na samu na tattauna da wasu mutane game da yadda wannan karamar sallah ta zo musu. To sai dai babban abu da na shaida a wannan karamar sallah, wato akwai cincirin da mutane a fiye da yadda ake tunani, don akwai yawaitar turereniya wato a tsakankanin jama'a a wannan lokaci. To na tambayi wasu daga cikin waɗanda suka yi sallah a wannan waje game da wato yadda suka gudanar da sallah a yau.
Sunana Bashir Kamal Haruna BJ.
To ya zaka bayyana wannan karamar sallah da aka yi yau a Idi Araba?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Saboda in Allah ya nuna maka wannan rana ba ƙaramin ni'ima ya maka ba. Wasu an fara azumi da su ba ƙara shi da su ba. To a nan a garin aka haife ni, kuma ni ma ban taɓa gani ba saboda cikan da aka yi ya yi yawa sosai.
To madalla, malam, kai kuma me sunan naka?
Sunana Abdurrauf, alhamdulillah rabbil alamin. Kai da ya kawo mu ga wannan rana da wannan lokaci alhamdulillah.
Ya za ka bayyana tsananin rayuwa da aka fuskanta da kuma yadda sallah ta zo?
Gaskiya wannan karan alhamdulillah, Allah ya rufa wa mutane da yawa asiri. Su masu arziki in ce sun tallafa sosai wannan karan.
An samu an yi wa yara abun sallah?
Alhamdulillah, yara sun samu kayan sallah sosai, alhamdulillah.
To kamar ci maka fa?
Abinci kuma sai an karasa gida insha Allah.
To Modibo, gashi na tare da wani malamin.
Sunana Ɗayyab Lawal Haruna.
To barka da sallah.
Barkanmu da sallah.
Allah ya maimaita mana.
Amin ya hayyu.
Ya zaka bayyana wannan sallah ta wannan shekara?
Ba abin da zamu ce ma da Allah sai godiya, sakamakon an yi azumi cikin wani lokaci da ba a taɓa yi ba na kunci ko matsin rayuwa. Amma dai kawai zamu ce alhamdulillah, saboda duk abin da ya faru ya faru ne a bisa hukunci na Ubangiji. An samu sauƙi, ba abin da ne za a ce an yi expecting ba. Saboda in ka kalla yanayin ka samun kowa daban-daban, so wani zaka dinga ganin ma ya zai yi surviving, amma cikin hukuncin Allah ga shi har ana maganan yau ranar sallah. Kuma kamar yadda ka sani, na anguwa ne na tarin Hausawa a Lagos, za a iya cewa kusan ba anguwan da ya tara Hausawa wuri ɗaya kamar nan.
Haka ne.
So muna godiya ga Allah.
To malam, na dawo wajen naka, ya game da ziyartar ƴan uwa da abokan arziki?
Ta ce za a yi ziyara, amma na falatul sai idan bayan an sauko daga Idi, to shine za ka ɗan ziyarci ɗan uwa kafin ka shiga koma gidanka.
Ko za a ɗauki yara zuwa wajajen shaƙatawa haka?
To yawanci dai muna yi ne daga washe garin sallah haka. To kamar gobe insha Allah za a ɗibi yara a ɗan fitar da su su ɗan je wasa, kuma zuwa ranar Lahadi a sake fita da su.
In dawo gare ka, wani sako kake da shi ga al'umma?
A yi ci gaba da haƙuri da rayuwa, kuma mu gyara halayenmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, saboda da abubuwan da ke faruwa a ƙasa kowa ya sani abu ne na baƙin ciki, na damuwa, wayanda dukanmu ya shafe mu. Ko kai kana nan akwai wani naka da yake can. So mu yi ƙoƙari mu gyara abin da ke tsakaninmu da al'umma, mu gyara tsakaninmu da Allah, kuma mu ci gaba da addu'a. In Allah ya so gwamnatin mu su ma za su gyara, dan duk matsalolin da muke fuskanta bai wuce abin da ya shafi shugabanninmu ba. So muna fatan Ubangiji Allah ya iya mana, ya gyara mana baki ɗaya.
Ka bayyana mana sunan naka.
Sunana Ibrahim Tukur, wanda
Sani da Baba Dubu. Gaskiya wannan karamar sallah alhamdulillah, saboda jama'a sun zo da ba a tsammani ba, kuma an gode wa Allah, kuma jama'a sun taimaka wa jama'a, Allah saka musu da alheri. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu.
To ban sani ba, game da batun iyali, an samu an yi musu abun da za su sa da kuma ke maka?
Insha Allah an yi kam, alhamdulillah, in aka ce ba ba an yi wa Allah butulci.
Yanzu wani sako gare ka ga al'ummar musulmi da kuma Najeriya baki ɗaya?
Al'ummar musulmai su kalli Allah, su kalli Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su dinga taimakawa 'yan uwansu.
To nan kuma ina tare da Abba Ahmed. To barka da sallah. Madalla, an yi sallah lafiya? To Allah ya maimaita mana. Ya wannan sallar ta zo ma?
Da babu da za mu ci sai ma Allah godiya. Sallar da ta zo mana cikin farin ciki, cikin jin daɗi, sakamakon mun yi sallah lafiya a nan garin Lagos a Idi Araba.
To na ga an yi sallah kuma na ga ka tsaya, me ya faru?
Eh, na ɗan tsaya ne ina kallon saboda ina jin nishaɗi. Na ga 'yan uwa, abokai musulmai, an yi sallah, kowa yana farin ciki. To wannan farin ciki da ya sa ni na tsaya muke ɗan gaggaisa da mutane, in ga wanda na sani da ma wanda ban sani ba ma, da mutane.
To amma ya magana iyali?
Iyali kan alhamdulillahi, kowa ya yi sallah lami lafiya, alhamdulillah.
An samu an yi wa yara ɗinki da kuma abin da za su ci?
Gaskiya alhamdulillah, duk abin da ake yi bakin gwargwado Allah hore an yi komai.
Suna nan ne ko kuma suna gida?
Eh to gaskiya iyali suna gida, ba sa nan.
Wato kai azumi dai ba tare da iyali ba kenan.
To alhamdulillah, gaskiya kan.
To wani sako gare ka ga al'ummar musulmi da ma duka 'yan Najeriya?
Eh, ina ma kowa al'ummar musulmi baki ɗayan Najeriya fatan murna, Allah nuna mana wannan shekara mun yi ibada lafiya, har gashi mun kai yau ranar sallah muna farin ciki. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu dan alfarma annabi.
Amin sun amin. Madalla, mun gode.
To shi ke.
Jazakallahu khairan.
To an gaida Umar Shehu Liman da wannan rahoto na musamman kan bukukuwan sallah a jihar Legas. To a jihar Jigawa ma dai da ke arewacin Najeriya, al'ummar musulmi ne ke ci gaba da shagulgulan karamar sallar bayan kammala azumin watan Ramadan a jiya. Ga rahoton da Zahraddeen Lawan ya aiko mana kan bukukuwan sallar.
Sallar Idi kenan a birnin Dutse. Ɗimbin jama'a ne suka halarci sallar, akasari sanye da sabbin tufafi. Babban limamin Dutse, Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu ne ya jagoranci sallar Idin. Bayan idar da sallar Idin, sai al'ummar musulmi suka saurari huɗuba.
Ina jan hankalinmu da mu kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne shi kaɗai, shi ne alfardu as-samadu, shi kaɗai.
Kammala huɗubar kenan, sai mai martaba sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sanusi da sauran hakimai suka hau dawakai cikin ƙayatacciyar kwalliya. Sarkin ya kama hanyar zuwa fadarsa da ke unguwar Garu a cikin birnin Dutse, inda hakimai da sauran jagororin al'umma za su kai gaisuwar sallah. Jama'ar gari kuma a kan hanya na yi wa sarkin da hakimai jinjina da gaisuwa. Daga nan kuma aka shiga shagulgulan sallah cikin kwalliya da nuna farin ciki.
To alhamdulillahi, Allah ya nuna mana idin ƙaramar sallah, wadda a yanzu mun yi hawan idi a nan masallacin idi na Dutse tare da mai martaba sarki da kuma sauran jama'a da gwamna. Kuma muna cike da farin ciki da Allah ya nuna mana ƙarshen wannan ibada da muka gabatar ta azumi, da fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana.
Amma me ka gani kamar ya bambanta da na sauran shekarun baya wannan hawa na ƙaramar sallah?
To alhamdulillahi, yanayin hawa da kuma cikowa ta masallacin idi abu ne wanda mun jima rabo da mu gani sakamakon azumi an yi shi bai ɗaya, kowane mutum mai niyya 30 ɗin nan ya yi.
Saboda haka ga nan ko ina ka gani cike yake masallacin idin nan, maza da mata. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Su ma manyan gobe ba a bar su a baya ba, inda suke nuna farin ciki da zuwan wannan rana.
Allah ya maimaita mana sallah, an yi azumi lafiya, an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana gabaki ɗaya.
Wannan kwalliyar ita ce ta ƙarshe ko kuɗin na ga hadda tabarau?
A'a, ba ita ce ta ƙarshe ba, za a ƙara yin wata ma insha Allah gobe. Wani farin ciki da ke ji yanzu.
Alhamdulillah, wannan sallah muna farin ciki, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana. An muka gama azumi lafiya, muna farin ciki sosai kuma muna nuna murnar mu da Allah ya kawo mu lafiya, ya sa muka gama azumi lafiya, ya kawo mu wannan rana ta sallah.
To, abin da zan ce kawai, Allah na gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah ya sa mun fara azumi lafiya kuma mun gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, sannan kuma Allah ya maimaita mana. Allah
Na ga gashi duk kun ci kwalliya har da ƙunshi haka. Ko za ku je ziyara ne 'yan uwa?
Eh to, ka san wannan lokaci na bikin sallah haka yake, tunda rana ce ta farin ciki, za a yi kwalliya, za a yi ziyara, sannan za a sada zumunci.
Wannan mutumin da na tattauna da shi yana bisa doki. Ya ce bikin sallar na bana akwai ban sha'awa idan aka kwatanta shi da na baya.
To alhamdulillah, abin da ya kayatar da ni, wato sai ka ga idan bana aka yi, sai ka ga aka yi ta bana, sai ka ga ta fi ta baɗi. Yanzu idan kuma aka zo babbar sallah, sai ka ga kamar ta fi wannan ɗin. Ina farin ciki, ina ƙara mai farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci muka yi wannan sallah. Wani an fara da shi ya rasu, wani an yi azumi ɗaya, wani biyu, wani uku, wani wasu ma jiya aka sallace su. Da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓo ibadanmu.
Duk da matsin tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa, wannan magidancin ya ce ya ƙoƙarta ya yi wa yara ɗinki da kuma abinci daidai gwargwado.
Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba da yadda za a yi, an yi ƙoƙari an yi ɗanyi ɗinkunan sallah duk da yanayi da aka tsinci kai a ciki, an yi ɗinkin sallah kuma an ɗanyi abinci an ɗan rarraba maƙota. Abin dama za ka ga ba wani abu ba ne, Allah ne ya shiga lamarin. Muna gode wa Allah, Allah Ubangiji maimaita mana, Allah ya sa an yi sallah lafiya.
Haka dai za a ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallar har zuwa wasu 'yan kwanaki, musamman a wasu masarautun arewacin Najeriya, da kuma ci gaba da ziyara ga 'yan uwa da bayar da kyautuka da sanya farin ciki tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To su ma al'ummar musulmi a Kamaru sun bi sahun takwarorinsu a akasarin ƙasashen duniya wajen gudanar da sallar ƙarshen azumin watan Ramadan ɗin a yau. Hakan kuma ya zo ne a wani yanayi da limamai suke ta wato ruɓanya kira ga al'ummar musulmi wurin ruɓanya aiki na gari a duk tsawon rayuwarsu. Ga dai yadda sallar ta kasance a birnin Yawunde.
Kamar yadda take kasancewa bisa ga al'ada, a duk sanda sallar azumi da ta layya ta ƙarato, hakan na farawa ne da raka'o'i biyu waɗanda suke a matsayin nafila. Baya ga haka kuma sai huɗuba da ke biyo bayan haka. Gabanin wannan sallar dai, al'ummar musulmai sun gudanar da azumin watan Ramadana har na tsawon kwanaki 30, inda limamai a kusan dukkanin masallatai suka gabatar da wa'azuzzuka da wasu faɗakarwa domin neman musulmai su kyautata halayensu, su yi umarni da abin so, su yi kuma hani da abin ƙi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rakiya Abdullahi. A gaskiya muna farin ciki kuma muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan babban rana, ranar sallah, wato ƙaramar sallah. To, abin da za mu ja hankalin 'yan uwa shine abin da muka ji a tafsirin da aka yi a watan azumi, a yi amfani da shi kuma kada a bar halayenmu masu kyau mu ci gaba da yin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hajara Walida Dauda. Game da sallah na zan faɗa ma 'yan uwana musulmai su shiryu su yi abin da ya kamata kuma su daina abin da bai kamata ba.
Abin da ya kamata kamar me za ki faɗa musu su ci gaba da yi?
Su dinga yin sallah, suna azumi, suna sadaka.
To kamar abin da bai kamata su yi ba menene?
Su daina zagi, su daina tafiya gulma da sunan mutane, su daina munafinci.
Sallar dai kuma na ba da daman kai ziyarce-ziyarce zuwa ga 'yan uwa, maƙwabtai da wasu abokanan hulɗa har izuwa wasu wurare na musamman domin holewa.
Sunana Hauwa Kulu.
Me za ki faɗa mana game?
Bana barka da sallah.
Barka da sallah, me za ki ba?
Kuɗi.
Nawa ne kuɗin?
Ban ɗiga ma banki na yake.
A kinan tara kuɗi kenan za ki ba iyayenki barka da sallah.
Eh.
Baya ga haka kuma in kin ba su barka da sallah, me za ki yi a yau nan?
Yau zan tafi wani guri.
Kamar ina ina ke? Da ke da wa za ku tafi?
Ni da ƙawayena.
An za ku yawon barka da sallah kenan?
Eh, tafiyan mu za mu yi amma ba gida gida ba.
Kamar wasu wurare za ku je?
Restaurant.
A za ku je ku ci abinci?
Eh.
Ashe kuna da kuɗi?
Mm.
Kamar in kuka je restaurant ɗin me da me za ku ci?
Sai mun tafi za mu zaɓi abin da za mu ci.
Le ya yi kyau, ya yi kyau. To madalla. Saƙon da akasarin limamai suka isar ga al'ummar musulmi shine na ci gaba da aikata aiki na gari ba a watan azumi ba kawai, face a duk tsawon rayuwarsu. Mika'ilu Sabo shine limamin Masjidul Huda da ke anguwar Briqueterie a Yawunde.
A farko muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci. Abin da zan iya gabatar shine yanayi irin na wata na Ramadan wanda mutane suka kasance suna masu tausayi, suna ba ma juna agaji da taimako, suna kyautata ma marayu, ana ba da sadaka da sauransu. Shine abin da yake da matukan muhimmanci wanda yake muna so ya ci gaba ba shi lokacin azumi ba. Kai da mutane su zanto masu ibada tsakani da Allah da fatan kuma su ci gaba da al'amura makamanta haka. Ta iya yiwuwa mu samu sauƙi, mu samu nutsuwa, mu samu ci gaba daga cikin al'ummar mu baki ɗaya. Sako wanda zan iya gabatarwa a nan shine mu zanto tsintsiya maɗaurin ta ɗaya, shine kowa ya ji yadda yake ji a jikinsa ya ji ma ɗan uwansa. Mu zanto masu gaskiya, masu ibada. Neman Lailatul Qadr ba. Mu zanto masu sadaka, masu kula da marayu ba she lokacin watan Ramadan ba. Wannan je kai da kazalika mu sake samun mafita insha Allah.
Fata dai a nan shine Allah ya sa wannan saƙo ya isa ga masauki. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
A gaida Muhammad Babalala da rahotonsa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausa a shafukanmu na sada zumunta da ma shafinmu na bbchausa.com, inda muke wallafa muku labarai hamma da hotuna da ma bidiyoyi kala-kala. Kuma daga cikin labaranmu da ke cikin wannan shafi akwai labarin da muka wallafa da ke cewa tuwon sallah ina zamani ya kai shi. Sai ku liƙa domin karanta. Akwai kuma bidiyon da muka wallafa akan abu 10 da ake son musulmi su yi a ranar idin ƙaramar sallah. Sai ku leƙa domin ganin wannan bidiyo. Akwai labarin wasanni dai a wannan shafi. Akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa Majalisar Dattawan Liberia ta amince da ƙudurin kafa kotun hukunta laifukan yaƙi. Da labarin kuma da muka wallafa da ke cewa cutar hanta na kashe mutum 3,500 a kullum a faɗin duniya, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya kenan rahotonta.
Wace ce marigayiya Saratu Gidado da aka fi sani da Daso? Wannan labari shi mana cikin wannan shafi namu na bbchausa.com da ma dai sauran labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na BBC da shafukanmu na sada zumunta kamar BBC Hausa Facebook da Instagram da YouTube da ma dai sauransu. To ma sauraro, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Haruna Shehu Tangaza ya shirya, Fatawa Muhammad ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Sharif Baffa nake cewa a ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallah lafiya, sai an ji ku.